الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Litini, a daren Juma'a, yau 30 ga watan Rajab, wata na bakwai jerin watannin Musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1446, muwafaka da 30 ga watan ɗaya miladiyar shekara 2025 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Ana cikin fasali na tara, fasalin da malam ke magana akan arruka wata ma'im. Satin da ya gabata mun ji zance gaba ta farko dangane da attama'im. Malam ya gaya mana menene ita, ya ce kalma ce wadda take ɗaukan ma'ana ko jam'i ne na tamima, laya, shine dukkan abin da ake ratayawa a wuyan yara don a kare su daga kambun baka. Wasu ma manyan suna sawa, maza da mata. To malam ya raba mana su zuwa gida biyu. Kaso na farko shine wanda ya kasance zallan Qur'ani ne, a rubuta wata aya cikin ayar Qur'ani mai girma ba tare da an canza mata yanayi ba, irin yadda ake yanzu. A rubuta ayar yadda take, ba a kumbura wani harafi ba, ba a canza mishi kama ba, ba a yi ma buɗe wani harafi ba an canza mai kama, kuma ba a shigar da wasu rubuce-rubuce a ciki ba na sunayen mutane ko wani abu. Da zaran an canza mishi kama, minjaye aka yi shi cycle ƙato aka buɗa shi, har aka yi mishi wani baki, aka ɗauko suna wani abu aka rubuta a ciki, to kaga ai wannan ya ɗauki wani abu ne kuma daban, wani salo ne wannan daban. In ka gan shi, in aka ce karanta, ba zai karantu ba. Da shi ɗin da abin da ke ciki ba za su karanta a lokacin ba. To kaga wannan ƙarara, duk wanda ya wannan kar ya taɓa tunanin cewa Ƙur'ani yake rubuta. Duk wanda ya rataye irin wannan layin kar ya taɓa tunanin cewa layin da aka yi da Alƙur'ani yake rubuta, yake ratayawa. Shi yasa nan malam sai ya mana bayani dalla dalla, shine a rubuta aya cikin ayoyin Alƙur'ani ko suna cikin sunayen Allah da sifofinsa a rataya dan neman waraka. Malam ya ce malamai sun yi saɓani akan shi, akan zantuttuka guda biyu. Mun ji zancen farko cewa ya halasta. Ya kama na waɗanda suka ke da wannan fahimta, Abdullahi ɗan Amru bin al-As suka ce shine zahirin abin da aka rawaito daga Nana Aisha, shine zancen Abu Ja'far al-Baqir da wani ruwaya cikin ruwayoyin da aka rawaito daga Ahmad bin Hanbal. Suka ce to ya za a yi da aka ce musu to ya za ku yi da hadisin da ta zo te umumi akan hanin rataye laya? Suka ce to ai wannan hadisin ta takaita ne kadai ga layan da yake akwai shirka a ciki, wanda yake akwai sunan aljannu da abin da ya kama da haka, da wasu rubuce-rubuce marasa kan gado da ma'ana, da wasu zane-zane, kamar irin yadda su ne layan da suke cin kasuwansu a yau. Haka ne ko? Tabbas haka ne. Wannan shine zancensu na farko. Kuma a wancan sati duka wannan zancen an yi huji a cikinsu don a fito da hakikanin abin da suke nufi. Za mu ji annabu Thani yau. Nau'i na biyu ya ce almanu ko alƙaunin Thani, kai zance na biyu almanu min zalika. Wancan suka ce aljawaz, wannan suka ce a'a, adamul jawaz, suka ce bai halasta ba. To kaga akai kai komo tsakanin malamai, an samu saɓani dangane da hukuncin rataye layar da aka yi shi tsantsa na Alƙur'ani. Wanda suka ce bai halasta ba Wane ne? Ya ce wa huwa qawlu Ibn Mas'udin. Wannan shine fahimta zancen babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Kuma mun san wane ne Ibn Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda yake son ya karanta Alqur'ani mai girma ɗanyensa sharaf kamar yadda aka saukar, to yayi karatu irin na Abdullahi dan Mas'ud au kama qala Ibn Ummi Abd. Sahabi ne, yana daga cikin makaranta masanin Alqur'ani. To shi yana cewa bai halasta a rataye layan da aka yi da Alkur'ani ba a matsayin shi na sahabi. Wa bin Abbasin, da kuma Abdullahi dan Abbas, khibar al'umma, wannan manzo Allah ya mishi addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawila. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini, ya gane hukunce hukunce wanda suka shafi shari'a na musulunci, kuma ka fahimtar, ka sanar da shi fassarar Alkur'ani. To kenan dukkan wata aya da za a fassara maka, in dai ba manzon Allah ba, to in aka ce Abdullahi dan Abbas ya ce, to ka saurara, ba za ka tsallake maganar shi ka ɗauki maganar wani ba. Sai dai aka ce manzon Allah ga abin da ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce kaza, kaga ya saba mana manzon Allah, to waye Abdullahi dan Abbas a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To Abdullahi dan Abbas yana daga cikin waɗanda suke da wannan fahimta cewa bai halasta ba. Shakundum ne shi ma cikin sabbai, da shi da Abdullahi dan Mas'ud dukkansu. Wa huwa zahiru qawli Huzaifa, wannan shine zahirin zancen Huzaifatul Yaman, sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa bin al-Yaman, wa Uqbah bin Amir, da Uqbah dan Amir, wa ibni Hakim, da kuma dan Hakim. Wa bihi qala jama'atun min at-tabi'in. Kuma wannan shine fahimtan da yawa, adadi masu yawa cikin tabi'ai waɗanda suka rayu tare da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, almajiran sabon manzon Allah kenan. Minhum, daga cikinsu, ashabu Ibn Mas'udin, ɗalibai ko almajiran Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, irin su Ibrahim Nakhai ya faɗi wani dunkulallen zance, kanu, ya ce sun kasance, yana nufin wa tabi'ai, yakrahuna tama'ima kulluha, suna haramta. Malamai suka ce yakrahuna nan karhanci da ke cikin wannan ba makaruhi na yaran malaman fikihu na karke ba, a'a, makaruhi karhanci na yaran Alkur'ani, haramci ake nufi. Yakrahuna kenan yuharrimuna, suna haramta at-tama'ima la kulluha. Ibrahim an-Nakhai ya ce gaba ɗayanta, su suwa tabi'ai, almajiran Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Kenan min alquran wa ghayr alquran, layin da aka yi da na Alqur'ani da wanda ba Alqur'ani ba, dan ya ce kulluha, dukkan su. Haka nan wa Ahmad, wannan shine fahimta na Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal, tare da cewa an hikaito a maganar farko yana da wannan fahimta. Ba abin mamaki ba ne, Imam Ahmad bin Hanbal za iya kawo maka zantuttukan shi guda biyu da suka saba ma juna akan matsala, saboda yana da fahimta kadimiya da kuma wadda take hadisiya. A farko ga fahimtar shi nan, amma da bincike ya kawo wata gaba ya fahimci sabanin haka, to sai ya tashi daga wancan fahimta sai ya dawo wata fahimta wadda ita ce tafi dacewa. Amma ɗaliban da suka kwashi wancan fahimtar sai su yaɗa ta.
Wa'annan ma sai su yaɗa ta, sai ka ji an ce wannan an ruwaito daga wurin Abdullahi, shine fahimta Abdullahi da Imam Ahmad bin Hanbal kaza, sai kuma ka ji wata fahimtar kaza wanda wannan ta saba wa wancan. To abin da ke haifar da haka shine ƙara zurfafa ilimi da bincike da shi ke da kuma neman menene gaskiya, don su karatun da suka yi na tsoron Allah ne, na tsoron Allah ne, gaskiya suke buƙata su gani, suna kallanta duk matsayin da suke a da za su sauka akan matsayin in ta saba wa abin da suka ci karo da shi yanzu. Ba sa tunanin wai girman su yanzu ya faɗi. Innal izzata lillahi wa lirasuli, girma da buwaya ga Allah ne kadai, girma yana ga manzon Allah sallam, dan Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'ana laka dhikrak. An gane, saboda haka ba abin da ya sha musu kai. Kenan idan sun yi fatawa suka gano kuskure ne, ba sa jin kunya da ɗarɗar su sauka a kanta. Dan ilimi na da faɗi kuma na Allah ne, amana ce. To ba za su ha'inci al'umma ba, su kore su sha da ƙarari su take a musu wai saboda wai kar a gansu girman su ya faɗi, ba ruwansu da wannan. Saboda haka shi yasa aka samu ruwayoyi, za ka iya samun ruwaya ya sha bamban da wurinsu. Yake cewa wa Ibn Mas'ud wa Ahmad fi riwayati, a cikin wata ruwaya ikhtaraha kathirun min ashabihi, wanda da yawa daga cikin ɗaliban Imam Ahmad wannan fahimtar suka ɗauka suka tafi a kai, saɓanin fahimtar da aka ruwaito a farko cewa yana ganin ya halasta. Waje zama biha almutaakharuna, kuma ɗalibai da suka biyo bayan ɗaliban ɗaliban shi a bisa tafarki da fahimtar shi ko akan mazhabansa, wannan shine suka buga mata stamp suka tsaya a kanta cewa bai halasta ba, ko ta kusa ko ta nesa, babu wannan halastin a rataye laya kowane iri ne. Ya ce wahtajju bima rawahu Ibn Mas'ud. To me zai sa su haramta? Ya ce suka kafa hujja da abinda aka ruwaito daga abinda Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito, Allah shi kara masa yadda, annahu kala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koli yana cewa, shi wani Abdullahi dan Mas'ud. Suwa suka kafa hujja da wannan? Almani'una min zalika. An gane, wa'inda suka hana suka ce bai halasta ba. Me hujjansu? Suka ce ga hadisi can nan dan Mas'ud ya ce ya ji manzon Allah yana faɗe da kunnin shi dan Mas'ud din, inna ruqa, manzon Allah ce lallai tofi da suke Laraba suke na zamanin jahiliya, a yi surkulle a tofa, wata ma'ima da layu wadda suke da tsarkiya da wuri da dukkan fa wani nau'i na fata da wani kambu da guru da duk abin da ya kama da haka, watti walata da kuma tiwala mallaka, wani abin da za a zo a aikata namiji ya mallake mace ko mace ta mallake miji, manzo Allah ya ce shirkun, wannan shirka ne. Ruwaya Imam Ahmad da Abu Dauda da Ibn Majah da Hakim, kuma hadisi ne ingantacce. Suka ce wannan shine hujjan su. Mahallin shahid, manzo Allah ce wata ma'ima, sai ya ce da layu, bai bambance ba. An gane da kyau. Malam sai ya ce a tiwala, sai ya ce abin da ake ce ma tiwala shay'un yasna'una, wani abu ne wanda mutane suke bokaye da yan tsubbu. Da cewa ana wani mai zan ce ni ma ai audio, wai a ce ai bokaye daban yan tsubbu daban, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, da boka da ɗan tsubbu.
Eh, uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Eh, wasu na wai so su bambance.
A ba su da bambanci.
Ba su da bambanci. Ai ana so a halasta ne, wai ai tsubu wannan ai yanzu na yan zamani ne kaza, ba irin wancan da ake ai waye waye ba, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Bambanci ne kawai na lafazi, synonyms ne, kalmomi ne wanda suke mutaradifat.
An yi modernizing ɗin.
Eh, kawai ba bambanci, kamar kyanwa ne da mage da Musa, kaga duk abu ɗaya ne, ka ce cinyanka kataranka, ko ba ga ba ne?
Duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, babu mace tsakaninsu. To su suke yin wa'innan ababuwa ta hanyar haɗawa wasu ababuwan da suke haɗawa da shi, sai su baka a matsayinka namiji ko su bata a matsayinta na mace, shikenan. Wallahi akwai wanda hadda hantan kare suke haɗa. Hantan kare, kare da ka sani, kare za a je a nemo shi. Din da hantan, akwai inda suke cin kare a nan kusa in kayi barayin haka ko? Eh, to za su je su yi bukin din da ake so za a samu. In ma kashe karen za a yi, za a kashe a ciro hantan, ai shirka za a yi. Idan su ya rufe za su yi, sai a zo a dafa, sai a haɗa abin da za a haɗa na wannan shirkan, sai a ba mutum kuma ya ci ƙiri-ƙiri, a ba shi abin da yake haramun ci. Shikenan, daga nan sai yadda aka yi da shi. Ya tsamuna, suna rayawa annahu cewa ta hanyar yin wannan aikin yuhabbibul mar'ata ila zawjiha wa rajuli ila imra'atihi, zai sa mace mijinta ya sota, ya ji ba wanda yake sauraro sai shi, sai ita. Haka nan ita ma haka in shi ya mata, ba ta sauraron kowa sai shi. Ya kanta kenan. Kuma matsalar duka ana yi saboda duniya ne, kuma da shi da ita ba mai tabbas. Wallahi muna rayuwa ba mu san lokacin da za mu bar duniyan ba, haka muke ba. To saboda haka me zai sa ka yi abin da za ka rusa aƙidarka, ka je ma Allah a bauɗe da kafan hagu, mutum ya hasara na har abada saboda duniya, duniyan da baka da tabbas a kanta. Yanzu fa gani nan, ga inda zan mutu nan, ina nan wallahi ban sani ba. Ta ɗaya ya rage, wallahi ban sani ba. Sai na zo wurin kawai mutuwan ta zo. Wallahi inda na sani, na rantse da Allah juyawa zan yi.
Wala abin da ya faru yau kenan.
Haka yake.
Muna zaune fa, gashi gani nan, gashi a nan. Gani nan, gashi a nan. Kawai sai na je yana wani irin numfashi. Wai ko sai na ga yana wani kadandanewa haka. Kuma kafin wannan lokacin fa ba wani alamun ciwo tare da shi.
Ya kai ya komo, ya kai da komai shi.
Har goro sai da ya ce a samu, ya ce a bashi goro, aka ɗauki ₦1,000 aka siyo goro a waje. Aka kawo goron, aka ɗibi guda uku daga cikin goron aka bashi, ya ɓalla, ya tauna, ya ce madalla, har na ji daɗi. Wata mata sun daɗe ba su sadu da ita ba, kuma sun yi aiki tare. Ta zo ta ja shi suka zauna a kujera, suka sa ya kai minti 15 suna magana. Daga nan ta tashi, daga nan mai martaba ya shigo, ya taso da kujerar shi ya zauna. Yana zaune a nan, yana zaune a nan. Kawai da yana irin wannan numfashin. Daga nan fa daga wannan kujera an zara ran.
Shi kenan. Haka muke. To kaga duniya sai a bi ta a hankali. Duk daman da ke gabanka na kai ma kanka tanaji na lahira, to kai haka yi sakaci. Yanzu ba a lokacin da ka bata shi kenan, kai kes ɗinka close, bayan ɗinka a rufe, an dai a duniya ne. Kuma abin da zai baka tsoro sarki, wallahi ba za a daina komai ba. Shine billahi lazi ba za a daina komai ba. Ba abin da za a ce ba za a yi wai saboda yanzu ba kai ka mutu. Wallahi ci gaba za a yi. In ma wata kujera ne, daga lokacin za a fara connection.
To ko yanzu kujerar shi ba fara binta ba.
Ka ji ba? Allah ya tsare mu, Allah ya mana gafara, ya gafarta mana kurakuran mu. Ya ce wa hadha huwa sahihu li wujuhi thalasa. Nan malam ya ƙara mana magana ne akan attiwala. To da ya tattara wa'annan fahimtar na waɗanda suka ce bai halasta ba, sai ce to hadha huwa sahihu, wannan ra'ayin fahimtar ita ce ingantacciya liwujuh salasatin, saboda fuskoki guda uku. Al-awwal, na farko, ya ce umumun nahayi la makhassasin lil umum. Yace hani dunkulalle da annabi a cikin wancan hadisi na Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Hakim da suka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah cewa innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. To da manzon Allah ya ce kaza da kaza da kaza shirka ne, to yanzu nan kawai labari ya ba da ko ana hana ka ne?
Hani ne kenan, kar ku yi shirka ne, saboda Allah yana son shirka. Manzo Allah zai umarni a shirka? Baya umarni, baya so. To wannan shine na farko. Sannan a thani na biyu, saddu zari'a. Malam ya ce toshe kafan barna. Fa innaha, domin sanya layan da aka yi zalla da Alkur'ani, taqdi ila taliq ma laysa mubah, za ta bayu zuwa ga rataye abin da bai halasta ba. In ka fara wannan, to za ta kai ka can. To wannan din ma ka batta. Dan me? Dan kar ta kai ka can. Wannan dalili ne da zai sama ba za ka rataye ba. Mu ɗauka ko da ta halasta, babu wani ja'in ja, babu wani saɓani gurin malamai. Idan dai kaiwa ƙarken tsayawa a bakin gaba zai iya saka ka fada cikin ruwa, to sai a ce makaruhi ne ka je me? Ka je bakin gaban ka tsaya. Saboda me? Akwai yiwuwan in dai ka je, to yanzu ka zo da ka koro dabba tana kiwo a bakin gonan mutane, ya yi daidai bai daidai ba, tare da cewa ba ta ci mutane abin gonansu ba, amma in ta kai baki za ka hauna da wahalan gaske. Ka zo ka bi ta bakin gonan mutane kana kiwo, ba a yayyago maka kuyyan farko ba. Yawanci duk inda yake labun shanu ne, kusan kada da kuyyan farko sai ya ji jiki, an dinga tuttuge shi kenan. To sadda zari'a nan musulunci kuma ta zo da shi. Ubangiji ta ce wala taqrabu zina, ya ce kar a kusanci zina, sadda zari'a ne. Saboda in ka je kusa da shi, to akwai yiwuwar za ka fada. Sai aka ce kusan ma kar ka yi. Nusan Qur'ani, manzo Allah ya ce wa balik fil istinsha, ka ja ruwa sosai cikin hancinka in kana alula, sai ce illa an takuna sa'iman. Sadda zari'a ne. Saboda ka sadda zari'a ka'ida ce wanda shahararriya, musamman musamman a masaba ta fiqhun malikiya, kuma tana da matsayi, tana da madogara daga Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in aka kawo maka wannan ka'ida sadda zari'a dan kar kaza ya faru, a hana ka kaza, to ba matsa maka ba ne, ana so ka taka tsauri ne, saboda kar abin da ake tsoro kilu ta ja maka bal. Dalili na uku ya ce annahu idza allaka shay'an min alquran, cewa in mutum ya race wani abu na Qur'ani, fala budda an yamtahinahu almu'allaqu bi hamlihi ma'ahu fi halil qada, fi qada'il haja wal istinja'i wa nahwi dhalika. Yace idan mutum ya rataye wani abu na Alqur'ani, to shi Alqur'ani ba mai daraja ba ne. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. To Qur'ani na da daraja, to rataya shi zai sa kai sakaci ka walakanta shi. Me yasa? Saboda za yana jikinka, zaka je ka tsuguna kai fitsari, zaka shiga bayan daki, ko mutum ya biya bukatan shi ya bayan gida, haka ne ko? Duk lokacin da kake da wa'annan bukatuwan, ɗaya cikin ukun biyun nan za ka yi su, kuma za ka shiga bayi da shi a jikinka. To kaga wannan ka shiga da Qur'ani kenan inda yake ba mai tsarki ba, wanda kuma ai bai dace ba. Saboda haka wannan wulaƙanta Alqur'ani ne. Ina fata mun gane. Ka ce ai to alarmomi sai su yaya su a Qur'anin ai a ƙirjin su take, ko ba a rubuce take a jikinsu ba. Na fata mun gane. Saboda haka wancan daban, wannan daban. To wannan shine dalilai da malam ya kawo wanda suke goyon bayan zancen nan na biyu, cewa bai halasta a rataye layan da aka yi da Alkur'ani ba. Shekar wancan sati da muka yi magana, na ce akwai wata littafi a Tama'i fi Mizanin Akida, wanda ta tattauna matsalar. Wannan littafin gaba ɗaya akan laya aka yi shi kaka, ba wani maganar da ba laya ba, duk girmanta duk an yi akan matsala ce ta laya, na babban malami Dr. Ali bin Nufai Al-Alyani, ya sa mata suna At-Tama'im fi Mizan al-Aqida, layu a ma'auni na aqida. To a shafin shi na 43 Bayan ya tattauna matsalolin, ya magana akan dogaro da mahimmancin dogaro, da cewa dogaro dalilai ne na cewa wanda duk ya dogara ga Allah yana da imani, rashin dogaro da Allah yana sa ya zama mutum bai da imani. Ya yi zo tuttuka mabambanta dogaye, ba za mu karanta littafin ne gaba ɗaya ba, ga yau na za mu yi. Sai mu shiga fasali na uku. Shi ya tattauna hukuncin, sai ce hukumu ta'liqin tama'im min alquran wal adaiyatin nabawiyya. Ya faɗaɗa fiye da abin da shi Salul Fawzan al-Fawzan ya ba da. Yace marra ma'ana hukumu ta'liqin tama'im mustadallina ala dhalika bi adillatil min alkitabi wa min as-sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aqwal as-sahaba ridwanullahi alaihim, wa anna ta'liq at-tama'im da'iran bayna ash-shirk al-akbar wal shirk al-asghar ala hasbi hal al-mu'alliq wal muta'alliq, wa hadha hukmun la khilaf fihi ba ya'taqidu bihi la khilaf fihi يعتد به إلا في تعليق القرآن والأدعية النبوية، فقد روى جماعة من التو. Sai ke cewa bayanai sun gabata na dangane da hukuncin rataye laya daga cikin Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da zucikan sahabbai, akan cewa rataye laya yana juyawa ne tsakanin babban shirka ko ƙaramin shirka, babban shirka da ƙaramin shirka, gwargwadon halin wanda ya rataye layan da abin da ya rataya a jikinsa. An gane? Ya ce wannan babu saɓani a gurin malamai cewa duk layin da aka rataya shi wanda ba na ƙur'ani ba yake magana, to wannan shirka ne, babu saɓani. Sai dai za a iya zama shirkul asgar ko kuma shirkul akbar, dace da halin wanda ya rataya. Kaga kowanne ne ba mai sauƙi ba ne. Ya ce babu wani saɓani a ciki, sai ce illa fi taliqil qur'an wal adawiyya. Saɓanin da aka samu gurin malamai shine a rataye alqur'ani da addu'o'i annabawiyya wanda ya tabbata daga nassin hadisin Annabi sallam a rubuta a rataya. Sai ya ce faqad rawa ra'a jama'atun min ulama, ya ce wasu daga cikin malamai suna gani bi anna taliqul qur'an wal adawiyyatin nabiyya, saboda adawiyyatin nabiyya, rataye alqur'ani da addu'o'i da aka rubuta na Annabi sallam, laysa min at-tama'im, ba shi daga cikin layu, wa annahu yajuzu, cewa yana halasta kamar yadda shi malam ya kawo. Wa min haula'i, daga cikin waɗannan, Sa'id bin Musayyib, akwai tabi'in nan Sa'id bin Musayyib, wa Ata wa Abu Ja'far al-Baqir wa Malik, wa riwayatan an Ahmad, wa huwa qawl Ibn Abd al-Barr wal Bayhaqi wal Qurtubi, wa zahir qawl Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Hajar, wa yara al-akthariyya min as-sahabati faminhum faman ba'dahum annahu la yajuzu. To mu tsaya can baya kaɗan. Yace ya koro sunan malaman da suke ganin babu laifi. Yace daga cikinsu akwai wa Sa'id bin Musayyib, akwai Ata, akwai Abu Ja'far al-Baqir, malam ya kawo mana shi, akwai Malik. Yace ruwaya shi bai kawo ba. Yace wa ruwayatu an Ahmad, kuma ruwaya ce daga Ahmad, shine kaul Abdul Bari, shine zancen Ibn Abdul Barr da kuma Imam al-Baihaqi da Qurtubi. Haka nan kuma zance ne na Ibn Taymiyyah da ɗalibin shi Ibn al-Qayyim da Ibn Hajar. Yace wa'innan su suna ganin cewa idan an rataye abin da yake Alkur'ani ne zalla, suna ganin babu laifi. Sai ya ce to faman ba'dahum, bayan su, ya ce wayara akthariya min sahaba, ya ce amma mafi yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, faman ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su na tabi'ai da tabi'i tabi'ina, annahu la yajuzu taliqul qur'an wal adawiyyatin nabiyya nabawiyya, cewa bai halasta a rataye alqur'ani a matsayin laya ba, da kuma dukkan wata addu'a da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su wane ne waɗannan? Yace wa min haula akwai Abdullahi bin Mas'ud, malam ya kama mana shi, akwai Abdullahi dan Mas'ud, wa Ibn Abbas, wa Huzaifa, Huzaifatul Yaman, wa Uqbah bin Amir, da Uqbah dan Amir, wa Ibrahim an-Nakhai, da Ibrahim an-Nakhai. Wa riwayat an Ahmad, ya ce wata riwaya ce kuma daga Imam Ahmad, wa Ibn al-Arabi, da Ibn al-Arabi, wa Sheikh Abdurrahman bin al-Hasan Ali Sheikh, da Sheikh Abdurrahman bin al-Hasan Ali Sheikh, wa Sheikh Suleiman bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab, jikan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kenan, wa Sheikh Abdurrahman as-Sa'di, da Abdurrahman as-Sa'di, wa Hafiz al-Hakami, wa Muhammad bin Hamid al-Faqih. Hafiz al-Hakami shine wanda ya bi a tani sa'al wa jawab aqidatul islamiyya, malami ne wanda yake da dadewa. Muhammad Hamid al-Faqi. Wa min ma'asirina, daga cikin kuma malamai na wannan zamani na kusa kusa, wayannan dukkan su kadimai ne. Sai ce akwai Sheikh al-Albani, akwai Muhammad Nasir al-Albani, da Sheikh Abdul Aziz bin Baz, da Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, wa gairihim, da wasunsu.
An gane? Ya ba da lamba, ya ce undur ma'arij aqwalil ulama, ya ce ka duba maraji kai aqwalil ulama, ka duba zantuttukan malamai alladhi zakaru fiha fi ma yali, wanda suka ambata wayannan bayani a cikin Musnad na Ibn Abi Shayba, Kitab at-Tibb. Yace kuma wa ma ba'dahu wa ma ba'daha, ya ce wa Sunan al-Baihaqi, ka duba cikin Sunan al-Baihaqi da Mustadrak na Imam Hakim, da kuma Taysir al-Aziz al-Hamid sharh Kitab at-Tauhid, da kuma Fathul Majid, shi ma sharh ne Kitab at-Tauhid, da kuma Silsilatul Ahadith sahiha na Shi'a Shaykh al-Albani, da al-Qawl as-Sadid wa Ma'arij, da kuma Qawl as-Sadid, da kuma Ma'arij al-Qabul, da Fatawa Shaykh Ibn Baz. Dukkan wa'annan littafai marji'i ne wanda zaka je ka tattauka ji waɗannan zantuttuka na malamai, bayanan da suka yi gamsassu. To kaga ya kawo mana waɗancan, ya kawo mana waɗannan ko? To abin da zaka yi sai ka auna suwaye a can, suwaye a can. In ka auna za ka iya fahimtar to ina ya kamata ka rinjaya. An gane ku? To me hujjansu? Ya ce wa hujjati ashabul qawl al-awwal, wa'inda suka ce ya halasta arsa gashi. Ya ce ziya yumkinu talkhisuhuma talkhisu haka fi ma yali, za a yi summarize din su a kamar haka. Ya ce qauluhu sallallahu qaulullahu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Ta'ala ce muna saukarwa na daga ayoyin alqur'ani mai girma wanda yake waraka ce da ko mene rahama. Suka ce tunda Allah ya ambaci alqur'ani a matsayin shifa, to shikenan, malin shahid kenan. Su kuma waɗancan wasu daga cikin malamai suka ce ai shifa ya ce, bai ce dawa, ya ce waraka ne, bai ce magani ba. An gane? Za su ansa can karke. Ya ce na biyu, hujjansu na biyu, kaula Aisha, zancen na Aisha, Allah shi kara mata yadda, hadisi ne Imamu Baihaqi a cikin Mustadrak, take cewa inna tamima ma allaka qabla al-bala la ba'da, cewa shi laya ai shine abin da aka rataya kafin bala'i ya sauka, ba bayan, ba abin da aka rataya bayan musifa ya sauka ba, bayan saukan musifa ba. Shi ma suka ce wannan jumla ce khabariya, labari take ba da, ba tsaga hukunci, tana cewa akwai halasci, ba inda ta faɗa ta ce ya halasta a sa. Ya ce fili na uku, ya ce fili Abdullahi bin Amru, shine aikin Abdullahi dan Amru dan As, rawa annahu ya'alliqu ala auladi alladhina lam yablughu, yana arwaito cewa yana rataya a wuyan yaransa wanda ba su balaga ba du'aul faza'i, addu'a ta razana da neman tsari da kariya, wa huwa bismillahi a'udhu bi kalimatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. To wannan shi ke rubuta musu allo ya rataya musu a waya, duk inda suka je su rinka karantawa. To wayannan su ne madogaran su. Ya ce wa amma ashabul qawl sani, amma zancen mutanen da suke da ra'ayi na biyu cewa bai halasta ba, wahum mani'una, su ne waɗanda suka hana litaliqil Qur'an, na rati alqur'ani a matsayin laya, au da'awat, ko kuma addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah. Yace fala yarawna fi ma istadalla bihi al-fariqul awwal hujjatun, ya ce su ba sa ganin duka wa'annan dalilan da wancan kaso na farko suka dogara da shi a matsayin hujja ne, ba su ɗauke shi hujja ba, ba dalili ba ne. A'a, nassin tabbas ne, amma abin da suka fi hujja da shi ba dalili ne akan shi ba. Yace fal aya, suka ce aya mujmalatun, aya ce dunkulalliya ko wani nazilin min alquran, sai ce ma huwa shifa'un wa rahama. Sai suka ce aya ce dunkulalle, to wa ke tafsilin kalma aya mujmal? Ba manzon Allah ba? Sai ce wa kad bayyana rasul sallallahu alaihi wasallam kayfiyat da dawi bil qur'an. Suka ce to ai manzon Allah yayi bayanin yadda ake yin magani da alqur'ani, wa huwa bi tilawatihi, shine ta hanyar mene? Tilawan sa, karanta shi, wal amal bihi, da aiki da shi. Baka ba ne a karanta a tofa ko a ruwa, ko a karanta a tofa a wurin karantawa ne, shine abin da ya tabbata. Sannan kuma aiki da shi, alqur'ani haske ne, in ya zo zai kore duhu, ko baka ba ne? To wannan kenan. Yace walam yarid anhu, ba a taba samun ruwaya kwara ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fi ta'liqi shay'in, na rataye wani abu a jiki, bal sai dai ma abin da aka samu lam yurid an sahaba, Haka nan ma ba a ma wani samu wani dalili daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'liqi shay'in na rataye wani abu ba. Yace ba a samu daga manzon Allah ba, bal ma ba a samu daga sahabbai ba. Kenan cikin zantutukan sahabbai gaba ɗaya babu wani dalili ingantacce da suka ce ya halasta a rataya. Waɗanda suka ce yana yi shine Abdullahi dan Amru, kuma an ka kalli aikin zahiri ya saba ma abin da suke da awa ko yake ce fa qaula Aisha, sai dai magana Aisha. Sai malam ya ce to zancen Aisha mujmal, shi ma zance ne dunkulalliya. Lam tazkur fihi ta'liqul Qur'an, ba inda ta ambaci rati alqur'ani a ciki. Wa inna ma zakarat anna tamima, kawai ambato ta cewa laya ma allaka qabla nuzulil bala, shine abin da aka rataya kafin cuta ya sauka, la ba'da ba bayan saukan cuta ba. Wa qawluha muhtamilun, zancen sa tana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. Fala ara an yunsabu laha alqawlu bi jawazi ta'liq alqur'an li mujarrad hadha alriwaya. Yace ni ba na ganin dalili, ba wani dalili da zai sa a jingina mata wannan zance na Aisha, kar a arbakinta a ci albasa a ce ta ce ya halasta a raya a rataye layin da aka yi da alkur'ani, dan ai ta bata laya ta yawo ko magana kawai ta yi. Ya ce wa amma ma rawa an Abdullahi bin Amru, amma abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Amru fa innahu la yasu, ya ce shi ma hadisin bai inganta ba. Yana nati Muhammad bin Ishaq, saboda an ana na Muhammad bin Ishaq ya ce huwa mudallis, shi ana zargin shi da tadilisanci, ɓoye aibi. Yace ya kulu Sheikh Muhammad Hamid Al-Faqi rahimahullahu ta'ala fi ta'liqi ala ma da fi ta'liqi, dangane ta'liqin sa ala ma rawa an Abdullah bin Amru, shan dangane da abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Amru, ya ce ruwayatun bidhalika da'ifatun, ya ce wannan ruwaya mai rauni ne, wala tadullu ala hadha, kuma ba ta taba nuni akan cewa halaccin daura laya, li'anna fiha Ibn Amru, li'anna fiha, saboda a cikin ma ruwayan an ce anna Ibn Amru, cewa shi Abdullahi dan Amru kana yahfazuhu auladuhu al-kibar wa yaktubuhu fi alwa wa yu'alliquhu fi unqi sigar, cewa manyan suna rate, manyan suna haddacewa, sai ya rubuta ma yaran, sai ya sa muratiya musu a wuya, sai su rinka karantawa. Sai ce fa zahiru, abin da ke zahiri, annahu kana yu'alliquhu fil law, ya kasance yana ratiya musu ne a allo, li yahfazuhu as-sagir, saboda kanana su haddace, la ala annahu tamima, ya ce ba fa laya din ke dora musu ba. Yace wa tamimati, ita kuma laya ay tuktabu, ana rubuta ta ne fi warqati, a cikin falle takarda, la fi lawhi, ba a cikin allo ba. Kai ka taba jin inda aka rubuta laya allo? Yace wa bi dalilin tahfizu, kuma ya rubuta musu ne dan su haddace. Yace fa idza kana al-amru kadhalika, ya ce idan al'amarin ya kasance haka, to ban iya kaula bila hujjati qawiya, sai zancen su da suka kafa hujja da shi cewa Abdullahi dan Amru akwai dalili ga gare shi cewa za a iya rataye layin da aka alqur'ani, ya koma ba nauyi. Wa ammal mani'una, ya ce amma waɗanda suka yi hani, ya ce fa yumkinu an yastahillu lahum, yastadillu lahum ko bil adillati taliya. Yace ga dalilansu. Na farko suka ce umumin nahayil alwarida, ya ce gamammen hani da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bayani ya gabata akan haramta laya akan wannan babin kamar yadda muka ji. Inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun, manzo da ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashrak, duk wanda ya rataye laya hakika ya shirka. To duk wayannan dalilai ne na cewa an yi hani. Nabi ya ce law kana hadha al-amal mashru, inda rataye layan da aka yi da Alqur'ani shari'a ta tabbatar, la bayyana rasul, da manzo Allah bai zai shiru ba, da ya bayyana shi, kama bayyana ruqya, kamar yadda ya bayyana tofi, ba ya bayyana ba, a tofa a karanta a tofa. Wa'azana fiha, yayi izini, wa'azana fiha, yayi izini ayi tofi ayi ruqya din, malam yakun fiha shirkun, matakar ba ku shirka a ciki, haisu kala, ta yadda ya ce masaban sai rabu alayya ruqakum, ku kamun ruqyan kun gani. Sai ce la ba asfin ruqa, babu laifi dangane da tofi, malam yakun fihi shirkun, matakan babu shirka. Ruwaya ce ta Muslim a cikin ingantaccen littafinsa. Walam yaqul hadha alqawlu, manzo Allah bai faɗi irin wannan zancen ba, fi ma ya ta'allaqu bi tamayim, dangane da abin da yake ratayewa da laya, kwata kwata bai faɗa ba cewa ku rataye layan ku matakar alqur'ani ne ba, bai faɗa haka ba. Na uku ya ce aqwalus sahaba, zantutukan sahabbai allati marrat fin nahyi an zalika, wanda ya gabata sun yi hani akan haka. Babu zance da ya inganta wanda za a jingina zuwa ga sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda su ne suka fi mafiya sani, ya ce game da shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga waninsu.
Yace wa kadhalika, haka nan akthar tabi'ina, manyan mafi yawan tabi'ai wanda suka zauna da sahabbai. Yace lasima musamman ma wa kad qala Ibrahim Nakhai, hakika Ibrahim Nakhai ya ce bi sigatil umum, ya ambaci zancen shi da siga ce ta jam'i. Yace annahum kanu yakrahuna tama'ima kullaha, cewa su sun kasance suna haramta layu gaba ɗaya. Yace min alquran wa ghairil qur'an, daga Qur'an, daga ba alqur'ani ba. Musannaf Ibn Abi Shayba akwai wannan zance. Yace ya kula Ashek Abdurrahman bin Hassan murad bi zalika ashabu Abdullahi dan Mas'ud, yana nufin Abdullahi, sabban Abdullahi, ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud, ka Alkama, kaman Alkama, wal Aswad da Aswad, wa Abi Wa'il da sauransu dai ga sunan da yawa. Sannan ya kawo na huɗu, saddin zari'a, mun faɗa shi ma toshe kafan barna. Me yasa yake cewa wannan wajibi ne a shar'ance? Dan me? Dan hada a cakuɗa alqur'ani da shirka ta hanyar yin layu. Sai ce fala tunkiru tamimati shirkiya, falako sai ya zama mutum ya kasance ba zai inkarin layin da aka yi a ta hanyar shirka ba. Me yasa? Saboda yayi kama da layin da aka yi da alkur'ani. Saboda haka to dan kar a samu wannan rikita rikitan, to ko shi ma zai sa a ce haramun ne. An gane da kyau. Wannan a taƙaice abin da ya lahasto kenan. Saboda haka akwai sauran nukutat guda huɗu, amma dai wai guda uku wa'innan sun isa. Saboda haka a taƙaice mun kawo wannan, mun yi bayanin shi a haka, saboda kila wani in ya leƙa ya ji wa'incan zantuttukan yadda zai ce zai mana raddi ko ai akwai wasu malamai sun ce, to gashi mun faɗa ko da kuma warwaran da malamai suka yi. Saboda haka dabara ya rage ga mai shiga rijiya, ko ya matakala ko shiga dakka. Mu dai mun faɗa. Allah ya ba mu ikon sani ba da kiyayewa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.